A 2017 na samu ƙaramin lump a nono na. Na kwanta na sa fuska na a kasa, sai abu yana ja, zai dinga ja, zai dinga zafi. So na je asibiti don in san wani irin lump ne nake da shi a nono. Daga wajen sai mun su tests. Bayan sun gama test din, suka ce mun wai test na ɗaya ya ce wai ko su likita din, surgeons, ba su san mene test din ya faɗa a wajen ba, yake fadowa ba. So sai suka referring na another test, which na je na sake na yi, ana kiran shi wai true cut biopsy. Na yi true cut biopsy. True cut biopsy ne ya fita ya ce wai ina da ciwon daji. Surgeons suka ce wai, suka advice nawa wai in zan cire nono na, sannan yi chemotherapy, sannan in yi radiotherapy, a kuma za su sa ni a tamoxifen. Na bi su don na san cewa sun gane da abun da suke yi. Bayan da na gama na cire nono na, test na uku ya ce wai ban da ciwon daji. Amma kafin test na uku ya fita, na riga na yi chemotherapy ya kai na biyar. Na biyar din na je na karɓa test na huɗu din. So ni ma ban kula gani ban gani ba. Kuma inda mutane sun fara kallo na kamar na riga na mutu, ina jira da a sa ni a kabari. Gaskiya abu na da zafi, yana sa ni ma zuwa wurin mutane ma bana cika jin daɗi in zo wurin da mutane suke. So na isolating kai na gaba ɗaya, bana ma associating da mutane. Because inda suna gani na, ko a gida ko a family nawa ma haka ne, wasu suna gani na sun ce, "Ya hayya." To hayya ɗin na kashe mutum da ba lafiya. In ba ka da abun da zaka ce ma mutum, gaskiya gwara maka yi addu'a sai ka tafi. Gashi na duka sun tafi, bana iya tashi. Na je toilet sai an zo an taimake na tashi da ni a toilet. Duka jikina ya canja. Abinci ma ina cin watermelon da yaji sai in sha magani, kuma ina koshi da shi. Amma gaskiya, hai, ko wanda ban sani ba, bana so ya samu irin wannan, bana so ya shiga irin wannan zafi, don gaskiya zafin yayi yawa, gaskiya yayi yawa. Bayan da aka ce wai gashi na gama chemo, sai suka referring na zuwa National Hospital bayan na gama chemotherapy. To zuwa nan National Hospital, Dr. Ruwa yana gani na ya tambaya ina immunohistochemistry test result nawa. Na ce gashi, gashi, gashi abun da ya faru. Ya ce to kafin su gama planning kila test result din zai zo. Bayan da suka yi test sun bani, na koma National Hospital, Dr. Ruwa ya ce ba wannan test bane. In koma ce ma lab network su yi immunohistochemistry test na the test, the tissue block da ya ce wannan da cancer. Daga wajen ne asiri ya fara tona kaɗan kaɗan kaɗan. Sai uncle na ya ce wai mutanen nan suna ce wai HOD yana explaining, ni ba na ji. Ba na ma ji abun da yana magana, da yana ta magana, yana ta magana, magana da yawa. Sai na ce ni ban gane ba. Sai uncle na ce mutanen sun ce wai duk treatment da sun miki, sun ce wai kuskure ne, ba ke ne ya kamata ki karɓa treatment nan ba. Sai na ce gaskiya ban ji ba, ni dai tissue block da wannan ne nike so. A cikin meeting din suka buɗe baki sun ce wa gaskiya sun yi kuskure, ba ni ban da cancer, amma don suna ƙoƙari su taimaka ma rayuwa, matsala ya zo, bla bla, su magana magana yayi yawa. Sai na tambaye su, to tunda suka ce wai kuskure ne, ya zan yi da side effects na chemo? Ya zan yi da side effects na radiotherapy? Ya zan yi da side effects na tamoxifen din? Side effect din gaskiya yayi yawa, yayi yawa, kuma zafin yayi yawa. Suka ce ba wanda ya magana a ciki. Na sake na ce tunda suka ce wai kuskure ne, su rubuta ma National Hospital wai kuskure ne da in daina zuwa asibiti. Shine Dr. Ngbe ya tashi wai ba wanda ma zai yi abu haka. Ya tashi ya maganganu, ya ce shi yana yin big big things, mai bla bla, zai bani aiki, zai bani, zai Zai yi mun plastic surgery. Amma inda abun ya zo ya zama kamar suna so su kulle mun baki ne da aiki da plastic surgery ne din. Ban ji daɗi da maganan su ba. Ba wanda ya yi mun magana wai bari mu yi da wuri-wuri mu taimake rayuwanta, tunda duk wanda ya riga lalace, wanda ya dan rage, bari mu at least mu taimake ta ta yi rayuwan ya dan zama mai kyau. Ba wanda ya magana haka. Suna aiki da plastic surgery. Mara lafiya yana neman aiki ne? Mara lafiya baya neman aiki, yana neman bukatan rayuwan shi ne, ya ji daɗin rayuwan shi. An ce health is wealth. Daga wajen na fara jin maganganu, uncle na ya zo ya ce wai za a ban 10,000,000, me me. Ni na ce ba miliyan 10 shine damuwa na ba. Damuwa na tissue block nawa ne a bani. Kwata-kwata na shutting down gaba ɗaya one year. Kuma a lokacin ne shutdown din ne ya faru, na shutting down gaba ɗaya. Ba na magana da kowa, ko neighbors na sun knocking a ƙofa, zan ce ni ba na nan. Daga baya da na gan abun ba zai yiwu ba gaskiya, I just have to. Na fita don kai no, zafin yayi yawa, ba zan zauna shiru da shi ba gaskiya, zafin yayi yawa. Because ko a society ma ba za a accept naki ba, ba za a accept nawa ba. Bukata neman aiki ma ba za a ban aiki ba. Ina son idan aiki da zan samu abinci ci ma damuwa. Kai gaskiya, har da family nawa suna rejecting nawa. Masu cewa kari ba, uncle na ya ce wai baya so wannan abu ya fita waje, yana so komai ya shiru shiru. Duka shi na duka yanzu, I don't, ni yanzu ma na zama vegetable. Because a duk abubuwa da na yi da yanzu ba zan iya yi kuma ba. Din me side effect na cancer treatment. Ba zan iya komai ba. Na kai halin aka invite namu investigational panel. Aka je pathology din a cikin ma ya kuka. Ya ce wai eh, a wajen nan a cikin su ma wasu sun san wasu kuskure da suka yi ma, sun fara kuka a wajen. Ya ma apologize ma MDCN. A cikin meeting din ma MDCN suka ce wai ai surgeon sun acting based on abun da pathology ya ba su. Haƙƙi na ne ina so a kwato mun gaskiya, gaskiya, because zafin yayi yawa. Gaskiya Sarah ba lafiya, tana bukatan medical attention. Kuma ba ma haƙƙi na kaɗai ba, don kuka na ba ni kaɗai ba fa. In ban kuka nan ba, gobe wani kuma za a yi abu da ai, wannan abu zai faru da shi ko da ita. Tunanin zafin alone zai sa ki, yana sa ni rikice. So zafin yayi yawa, ba na son wani ya faɗi irin da ni na faɗi a hannunsu ɗin nan. Ba na son wani ya yi. Ok, din a saboda haka ina so a hukunta wanda su mini wannan aiki. Because gaskiya zafin yayi yawa. Ina so in samu lafiyan jikina, kuma ina so a kwato mun haƙƙina, kuma ina kira ma hukumomin lafiya na Najeriya su taimake ni.